Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Akalla mutane 16 sun rasa rayukansu bayan jirgin ruwan da suke ciki ya kife a kogin Niger a jihar Kebbi, Najeriya. Yayin da kwalara ke halaka mutane fiye da 100,000 a shekara, jami'an kiwon lafiya daga ƙasashen duniya na taro a Faransa a wani yunkuri na rage yawan mace-macen. Shugaba Trump kuma yana birnin Las Vegas, inda ya gana da waɗanda suka tsira da rayukansu a harin da wani ɗan bindiga ya kai kan mahalarta wani bikin kaɗe-kaɗe. Rahotanni daga Najeriya sun ce akalla mutane 16 ne suka halaka bayan jirgin ruwan da suke ciki ya kife a kogin Niger a jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar. Jirgin ruwan dai yana ɗauke da mutane 60, kuma kawo yanzu mutane uku ne kacal aka tabbatar sun tsira da rayukansu. Mutane fiye da 100 ne dai suka mutu a sakamakon haɗuran jirgin ruwa a kogin na Niger a cikin watanni ukun da suka wuce. Gade Yusuf Ibrahim ya kasai da ƙarin bayani daga Abuja.
Bayanai da sun nuna cewa mutane ne da dama a kowace rana suke tururuwa zuwa garin na Teteku daga sassa daban-daban na jihar Kebbi, musamman ma dai ƙaramar hukumar Yawuri, domin ganin wani dutse da aka ce an ga kamar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a jikin shi wannan dutsen. Mutane suna zuwa domin gani da kuma neman albarka a wajen. To amma bayanai sun ce akwai dalilai da ake ji cewa su suka kawo jirgin ya kife. Na farko, akwai yawan da ake wa jiragen, ana cika su kimanin mutum 50 zuwa 60 suke shiga cikin jiragen, wanda jirage ne kuma da aka yi su na katako, sannan aka sa musu inji. Na farko kenan. Na biyu kuma, ana ganin cewa ruwan ya cika sosai da sosai, har ma ya shafe wasu bishiyoyi da suke cikin wannan ruwan, wanda idan ba wanda ya san kan ruwan ba zai iya zuwa a daki shi wannan dutsen. Sannan kuma a yanzu haka hukumomi sun ce ana can an dukufa wajen ci gaba da nemo sauran mutanen da ake ji cewa suna ƙasar ruwan nan.
To jami'an kiwon lafiya daga ƙasashen duniya daban-daban na wani taro a Faransa da nufin rage yawan mace-mace a sanadiyar cutar kwalara nan da shekara ta 2030. Cutar da yana halaka kimanin mutane 100,000 a kowace shekara. Taron na zuwa ne yayin da Yemen ke ƙoƙarin yaƙi da annobar kwalara mafi muni a tarihi. Haka kuma dubban mutane ne suka yi jinyar cutar a kwanan baya a Najeriya da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
A waɗannan ƙoramin ne kwalara ta fara ɓarkewa a Bangladesh shekaru 200 da suka wuce. Yanzu kuma an samu wata babbar matsala yayin da kimanin 'yan gudun hijirar Rohingya 500,000 ke cunkushe a wani waje mara tsafta, irin wajen da cutar kwalara ta fi yaɗuwa kenan. A Yemen, yaƙin basasar da aka kwashe shekaru 2 ana yi ya jawo ɓarkewar kwalara mafi muni da aka taɓa gani a ƙasar.
We're aiming to reduce the number of people that die from cholera worldwide.
Muna son ganin mun rage yawan mutanen da ke mutuwa sanadiyar kwalara a duk duniya da kashi 90 cikin 100. Ɗaya daga cikin manyan hanyoyin ita ce samar da ruwa da ban ɗakuna da hanyoyin tsafta ga kowa, musamman wuraren da aka fi samun ɓarkewar cutar a Afirka da Asiya.
An kiyasce cewa kimanin mutane miliyan 3 da ke kamuwa da kwalara kowace shekara a ƙasashe 40 ne, yawanci a Afirka. A Ethiopia, an kiyasce sama da mutane 275,000 ne suka kamu da cutar kuma 10,000 sun mutu. A Najeriya kuma mutane 220,000 ne, yayin da 8,000 suka mutu. India ita ce tafi kowace ƙasa cutar kwalara, inda ake da mutane 675,000 da mace-mace sama da 20,000.
By targeting only to
Idan muka mai da hankali kan waɗannan wurare, za mu samu gagarumar nasara, ba ta hana ɓarkewar kwalara kaɗai ba, har ma da sauran cututtukan da ake samu ta ruwa.
Yayin da 'yan gudun hijira ke ci gaba da kwarara zuwa Bangladesh, an tura rigakafin kwalara kimanin miliyan 1 zuwa kan iyakar ƙasar. To sai dai za su kare mutanen ne na ɗan wani lokaci kawai. Alkawarin da ake a yau shine na kawar da cutar kwalara kwata-kwata a wasu matalautan ƙasashe.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Dubun dubatar jama'a sun shirin zanga-zanga a ƙasar Togo, suna kira ga shugaban ƙasar Faure Gnassingbé da ya yi murabus, sannan a sake dawo da dokar da ke takaita wa'adin mulkin shugaban ƙasa zuwa biyu. Mr. Gnassingbé dai ya gaji mahaifinsa ne, saboda haka iyalansu sun shafe shekaru 50 suna mulkin ƙasar.
Wata kotu a Turkiya ta yanke wa mutane fiye da 30 hukuncin ɗaurin rai da rai bisa yunkurin hallaka shugaba Recep Tayyip Erdogan a lokacin yunkurin kifar da gwamnatin sa da a yi tura a bara. Galibin mutanen an same su ne da laifin kai hari akan wani otal da ke wurin shakatawar Marmaris na gaɓar teku, inda Mr. Erdogan ɗin ke zaune a lokacin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka ƙawancen ƙasashen da ke yaƙi da 'yan tawayen Houthi a Yemen a jerin ƙasashen da ke hallakawa da kuma naƙasa ƙananan yara a yaƙi. Wani daftarin ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniyar ya ce ƙawancen ya kashe kimanin yara 700 a 2016 a hare-haren da ya kai akan asibitoci da makarantu. Amma ya amsa cewar Saudiya na ƙoƙari wajen kyautata rayuwar ƙananan yara. Shugaba Donald Trump yana birnin Las Vegas, inda ya gana da wasu daga cikin waɗanda suka jikkata a harin da wani ɗan bindiga ya kai kan mahalarta wani bikin kaɗe-kaɗe a ranar Lahadi. Mr. Trump ya yaba wa ƙwarewar ma'aikatan bada agajin gaggawa da kuma juriyar waɗanda suka ji raunuka. Sai dai bayan kwanaki 3 har yanzu 'yan sanda ba su gano dalilin da ya sa Stephen Paddock ya kai harin ba, wanda shine irinsa mafi muni a tarihin Amurka ta zamani. Gadar rahoton Abdullahi Bello.
Go that way! Get out of here! There's gunshots coming from over there! Go that way!
A cikin ribibi da yamutsi, jami'in yana bayar da umarninsa ƙarara.
This way, this way, this way, this way, this way, this way. Go, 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 go. That way, that way, that way, that way.
Ya taimaka wa wasu zuwa wurin tsira, sannan ya sheƙa zuwa wurin da ake ruwan harsasan.
Hey, they're shooting right at us, guys. Everybody.
'Yan sanda na ta ƙoƙarin gano inda harbe-harben ke fitowa yayin da harsasan bindigar ke ta fatattakar taron kalankuwar fiye da mintuna 9. Caitlin Rogers, wata mai koyon aikin bayar da agajin farko, na ɗaya daga cikin masu ƙoƙarin ganin sun tsira. Da farko ta ruga zuwa wata rumfar masu bayar da magani domin samun taimako, daga nan ta kira mahaifinta.
Ba zan iya tuna na faɗi haka ba, amma ina jin na ce, "Baba, suna harbin mu."
Tuni dai ma'aikatan bayar da agaji na a wajen taron kalankuwar, waɗanda Brain, mahaifin Caitlin, ya ɗauka aiki. A halin yanzu ana harbin ma'aikatansa da 'yarsa, kuma dole ya taimaka, ya kuma sheƙa zuwa wurin.
I cannot describe it as anything but
Babu abin da zan iya bayyana lamarin da shi illa ta'asa. To amma dole in ce ina ɗaya daga cikin iyayen da suka yi sa'a, saboda akwai mutane 59 da suka mutu, sannan wasu da yawa na asibiti. Rayuwarsu ta sauya har abada, kuma ina jajantawa dukkaninsu.
Kawo yanzu 'yan sanda sun kasa samo dalilin kisan gillar, to amma sun ce makashin ya yi shiri sosai domin kai harin, inda ya kai tarin makamai ɗakin otel ɗinsa tare da kafa kamarori a waje. Budurwarsa Marilu Delli, wacce take Philippines lokacin kisan gillar, ta koma Amurka. Masu bincike na fatan za ta iya taimaka musu gano aniyar ɗan bindigar.
To a fagen wasanni kuma, mai jari na biyu mafi girma a Arsenal ya musanta cewar zai sayar da jarinsa a kulob ɗin. Rahotanni dai sun ce Stan Kroenke, wanda ya mallaki kashi 67 cikin 100 na jarin Arsenal ɗin, ya yi tayin sayan baki ɗayan jarin Alisher Usmanov na kashi 30 cikin 100. Sai dai Usmanov ɗin ya ce alakarsa da Arsenal ba abu ne da zai ƙare nan kusa ba. A wasan tennis kuma, a karon farko 'yan Romania Simona Halep ta samu nasara akan Maria Sharapova. Halep mai shekaru 26 ta sha fansa ne akan Sharapova, wadda ta yi waje da ita a gasar US Open da ta gabata, abin da ya bata yanzu damar zuwa zagayen kwata finals a gasar China Open. So takwas dai matan biyu suna karawa kawo yanzu. To da ƙarshe kuma bari mu ga yadda ayyukan gina gada mafi tsawo a Afirka ke ci gaba a Mozambique. Gadar za ta haɗe Maputo, babban birnin ƙasar ne, da lardin Katambe da ke ɗaya gaɓar ruwan zirin Maputo. Gadar na da tsawon mita 1780 kuma tana da tudun mita 60. Aikin gina gadar dai zai ci zunzurutun kuɗi dala miliyan 725. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali nake cewa mu kwana lahiya daga nan London.